Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga da jarumi celebrity wanda duniya ta sani take yayi kuma yake ba da gudunmawa a wannan masana'anta mai albarka. Baba, ka gaya masu kallon ka sunanka.
Sunana Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa, tsohon marubuci shekara da shekaru.
To yanzu baba, gashi mun zo mun same ka a wajen da ake gabatar da location na fim, ma'ana inda ake ɗaukar fim.
Wannan fim ɗin sunansa Mai Bilici.
To baba, Mai Bilitin, a wanne role ka fito a cikin fim ɗin Mai Bilitin?
Na fito a yayan Isiyaku. Kuma wanda matarsa take juya shi ne, kuma na ce ban yadda ba.
To yanzu baba, a cikin fina-finan nan da a cikin sinasinan da aka wani sun aka yi burge ka?
Wanda yarinyar nan matarsa take cewa anya harkar nan ba kitso da kwarkwata kuwa, ana kawo hari in ba na nan, ana zaton mai gida baya nan, to ni ina nan ba dama a yi wani abu saboda tsabar sharri irin na.
Au yaya, ni ke maka sheri?
A to ba sharri kike mun ba?
A'a, ni nake maka sheri, yaya?
Kwarai kuwa.
Yaya, ina ganin mutuncinka.
To za ki yi mun ma a nan ne?
Na fasa.
Baba, baba, mu gama mata tukunna da sauranka.
To.
Amma kai kaɗai banda ita.
To me za mu ce?
Yawa baba, yanzu misali a fim ɗin Mai Bilitin, wani sun aka ya ɓata maka da kaji ma kai baka ji daɗin sa ba?
To gaskiya ni dai wallahi duk suna sunan ba wanda ya bata min rai, na ji daɗin yin su wallahi.
To wani sako za ka tura ga masoyanka?
Kawai masoyana, zan so a ce dukkan masoyana sun yi ƙoƙari sun sa ido su ga ranar da Mai Bleaching zai fito. Za ku yi kallo yadda ya kamata.
To mun gode sosai baba da masoyanmu da kuma kai ma da ka bamu lokacin ka muka yi wani irin interview da kai. Wannan hira ko kuma wannan fim ya fito daga tashar DZ Hausa TV tare da haɗin gwiwar gidan hada-hada TV.